Yadda gwamnatin jihar Katsina ta rarrabawa jami'an tsaro motocin yaƙi. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Gwamnatin jihar Katsina ta rarraba motocin yaƙi ga jami'an tsaro domin shawo kan matsalar tsaro a ƙananan hukumomin da aka fi fuskantar hare-haren 'yan bindiga. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ne ya ƙaddamar da rabon motocin a ranar Litinin. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida na jihar ta Katsina, Darakta Nasiru Mu'azu, ya shaidawa muryar Arewa Hausa TV cewa sun yi la'akari ne da halin da ake ciki kuma ita wannan mota mai silke na taimakawa wajen yaƙi da suke yi da 'yan bindiga. Gwamnati ta jihar Katsina ta rarraba motoci guda 10 ne ga jami'an tsaro na 'yan sanda da sojoji da kuma 'yan sa-kai da gwamnatin ta ɗauka a kwanakin baya domin taimakawa wajen yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Darakta Mu'azu ya ce ƙananan hukumomin da aka ba motocin sun haɗa da Jibiya, Safana, Ɗanmusa, Ƙanƙara, Faskari, Batsari, Ɗandume da kuma Sabuwa. Lokacin da muka zo bisa mulki ƙananan hukumomi 23 ne ke fuskantar matsalar tsaro, amma yanzu waɗannan ƙananan hukumomin ne kawai suka rage sai kuma Kurfi da ita ma muke ƙoƙarin daƙile lamarin da ya soma faruwa. Kwamishinan ya ce daman ƙananan hukumomi na da irin waɗannan motocin, kawai ƙari ne aka yi musu saboda a ƙara samun ci gaba wajen yaƙi da ake da 'yan bindiga. Jihar Katsina dai na ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, musamman ta 'yan fashin daji waɗanda ke kai hare-hare garuruwa da ƙauyukan jihar baya ga satar mutane don neman kuɗin fansa da kuma sace dukiyoyin mazauna yankin. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.